رمضان المستبين جاء بالنور المبين، مرحبا بالتائبين، مرحبا بالعابدين في صلاة الخاشعين.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على خاتم الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 9 ga watan Ramadana shekara ta 1442 Hijiriya, wanda ya dace da 21 ga watan Afrilu shekara ta 2021 miladiya. Muna zama na takwas, darasi na takwas a cikin Suratul Hajji. Za mu tashi aya ta 25 ƙarshenta, inda Allah ce innal ladina kafaru wa yasudduna an sabilillah a cikin sura din. Nam arama.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا ويصدون عن سبيل الله والمسجد الحرام والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم.
Na'am. Na'am. Allah madaukin sarki yake cewa waɗanda suka kafirai ne kuma suna toshe hanyar Allah, wa yasudduna an sabilillah, wannan khabaru ne li mubtada'in mahzufin, ay wa hum yasudduna an sabilil masjidil haram. Wa khabaru din zai zama inna wajen faɗin sa innal ladina kafaru din mahzufun li dalalati akhir al ayati alayhi, kamar yadda a ƙarshen ayar ya ce nadhiku min azabin alim. Abinda ake nufi, masu hana mutane su je masallaci mai alfarma, wannan masallaci wanda muka sanya shi ya zamanto wato sawa'an al'akifu fihi wal bad, wanda yake mazauni da wanda yake zuwa daga waje duk ɗaya ne wajen samun falalarsa da samun lada. To meye dalilin da ya sa za a hana mutane a ce kar su je su yi ibada? Allah tabaraka ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi zulmin bi ilhadin, duk wanda ya nufin barna, ya nufin zalunci da barna a cikinsa, shi haramin Makka ko shi masallacin, nufi kawai kamar yadda muka faɗa jiya, sai mun ɗanɗana masa azaba mai raɗaɗi, in ji Allah. Ɗanɗana masa, nuziquhu min azabin alim. Malamai Allah masu rahama sun yi bayani dangane da wannan uslubi da ƙur'ani ya yi amfani akan wannan wato masallaci mai alfarma. Wasu daga cikin mutane sun tafi cikin malamai cewa shi masallaci mai alfarma ko niyya kaɗai koyi baka aikata aikin ba, sai Allah ya ma azaba akan niyyarka. Yani al-insanu yu'aqabu ma yanwihi min al-ma'asi bi makkata wa in lam ya'malhu. Shi Makka, garin Makka ya sha bamban da sauran garurruka. Ko niyyar sabo kai baka yi sabon ba, niyya kawai, to sai Allah ya ma azaba. Sabanin sauran wurare, idan kai niyya baka aikata ba, Allah zai maka afuwa. Haka aka rawaito daga Abdullahi ibn Mas'ud, daga Abdullahi dan Umar, duka suka ce law hamma rajulun bi qatli rajulin, da wani zai yi niyyar ya kashe wani a Makka ko a wannan bihadal bait, a wannan ɗakin Allah, to wallahi sai Allah ya yi masa azaba. Imam al-Qurtubi ya ce wannan shine sahihin zance.
Shi yasa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfafa, ya kausasa harshe dangane da tsoratar da mutane kar a je har inda yake a yi saɓo. Abin tausayi ga wannan al'ummar tamu, tare da wannan aya da aka faɗa da sharhi da fassara da malaman musulunci suka yi, amma wallahi har yanzu mutane ba su daina zuwa wannan wuri suna sabon Allah, suna ɓarna ba, kuma su tafi da niyyar su saba wa Allah ɗin. Wasu malamai suna suke duk Makkan gaba ɗaya ne, wasu kuma suka ce masallaci mai alfarma. Amma kar ku manta, a cikin haramin Makka ana sane. Kana ɗawafi, wallahi kana yi kana duba 'yan kuɗinka a ƙugunka da ka ɗaure a cibiyarka, da ihrami a jikinka, kana kula da kuɗinka. In ba haka ba, wani wallahi sai ya wabce kuɗin. Ina wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin. Wata shekara ana cikin ɗawafi kurin sai aka ga wani jini yana ta ɗiga a ƙarƙashinsa. Me ya faru? Ashe wani ɗan sane ne ya ga tudun kuɗinsa a nan a ƙarƙashin cibiyarsa, tunda ana ake ɗaura kuɗi, irin lalita ɗin nan da ake ɗaura kuɗi. Ya kai mai reza tukunna ya farke ta, ashe cibiyarsa, ƙarƙashin cibiyarsa ya yanke. Ya farke don ya tari kuɗin su zube a gindin haramin Makka. An kama wani mutum, afwan, a gindin ɗakin Ka'aba an kama wani mutum yana ɗawafi yana bin mace, ya matse mata yana binta. Allah ji kan Sheikh Jazairi, a masallacin Annabi aka tambaye shi wannan fatawar, me hukuncin wanda aka kama shi a gindin ɗakin Allah ana ɗawafi, ana labbaik Allahumma labbaik, ana kuka, ana roƙon Allah, shi kuma yana runguma mace? Yayi shiru, tsohon na ya fashe da kuka, ya ce la'anatullahi alaihi kurum, ya ce Allah ya tsine masa kawai. Bai ba da wata amsa ba kawai, saboda hankali zai ɗauka mutum yanzu yana gurin nan yana sabo. Na'am, akwai mutanen da mutum yana ɗawafi ya ɗaga hannu yana addu'a fa, in ya ga yarinya mai ɗan haske a gefensa yana yi yana Allahumma Allahumma, yana leƙa ta, gaba ɗaya hankalinsa yana kanta, ko ya ta binta yana ta kallanta. Kana ɗawafi, kana gindin ɗakin Allah, kana saɓan Allah. To wannan in ya fita me zai yi, me bai zai yi ba? Ana satar takalma a masallacin haramin Makka. Ni ɗanan nake muku wa'azi, an sha sace min takalmi. To wani ya ce a ɗanyi kinaya a ce ana sharewa, daga ci haka ya ce wai a ce ana sharewa, wai shara aka zo aka tafi da su. To ni dai na ajiye kayana, na sa alama da lamba da komai, na dawo ban gan shi ba. To an canja musu wurin ajiya, to an ce a yi kinaya, to shikenan ana canja wa mutane to wajen ajiyar takalmansu a harami. Akwai mutanen da alhazai ne za su ce bari in tafi da tsohon takalmi, in na je in darje in zaɓi mai kyau. Saboda akwai waɗanda su a ƙasarsu ba su san ta sata takalmi ba. Ni ne da kayan Afirka manyan wata talakawa muka san wai ana satan takalmi. A ƙasashen da aka ci gaba, ko me takalminka za ka iya jefa da shi a ko ina ka je ka dawo ka ɗauka yanka. Don haka 'yan waɗannan ƙasashen in suka zo aikin hajji ko umra ba su damu da ɗaukan takalminsu ba, kawai za su bar shi ne a ƙofa. Har yanzu akwai alhazan da suke barin takalmansu a ƙofar shiga masallaci. So su a wajensu ba san ana ɗaukan takalmi ba, sai dai mutum ya zo ya ta duba kawai, ba zai ɗauka an sace ba. Amma ni da kai kar ta san kar ne, kai ka san mun san ana sacewa, ko mu ce mu barayin ne masu ɗiban takalma ne. Ba kyau. Wannan 'yan ƙananan abubuwa ne da waɗanda suke yin kuɗin kujera, musamman mutum ya tafi don yin sane da 419. Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin. 'Yan sane barayi wallahi har biza suke su tafi don su cuci mutane. Da alhazan da suke zuwa suna neman mata takari.
Wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, neman mata, mutum ya je yana taɗi da wannan matan nan takari, saboda ya ga sun ci sun ƙoshi, suna shan madara, sun yi haske. Kai da ka je umra, kai da ka je aikin hajji, ka shigaltu da fasad da barna. Ko mutum ya shiga banɗakin harami, wani ya kuskure ya manta irin jakarsa ta kuɗi ɗin nan, ya kama ruwa ya tafi ya bari, kai ma ka shiga kawai shikenan sai ka ce ka yi tsuntuwa, ka ɗauke ka sa aljihun ka tafi. Shi yasa akwai waɗanda da yawa hajijiya suke zuwa su je su ci dawo. Duk wanda ya yi nufin barna a wannan masallaci mai alfarma, an ce ana nufin mailan kaucewa daga shari'ar Allah da ladabban shari'ar Allah saboda zalunci da ƙin bin Allah. Allah ya ce sai mun ɗanɗana masa azaba. Kenan duk wanda ya yi niyya kaɗai azabarsa daban, wanda kuma ya yi niyya ya aikata, suka ce ashaddu wa masiruhu aqbahu. Wanda ya niyya kaɗai daban, wanda ya niyya kuma ya aikata abin, to makomarsa ta fi muni. To Allah ya kiyaye. Wannan bi ilhadin din, wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wannan ba'un din aka ce za'ida ce. Kun ga bi da aka kawo ɗin nan, kamar yadda Allah ya ce a can cikin suratul mu'minun, tambutu bidduhuni wa sibghil lil akilin. Wannan ba'un din ko babu ita saqimul kalam. Ilhadin bi zulmin, bi ilhadin bi zulmin, zulmin bi ilhadin ko wa ilhadin. Wani yake cewa hanna banu ja'atata, hanna banu ja'adata ashabal falaj, nadribu bisayfi wa narju al faraj. Suka ce abin da ake nufi wa narju bil faraj, kai ya ce hanna banu ja'adata ashabal falaj nadribu bisayfi wa narju bil faraj. Sai ce bil faraj ana nufin wa narju al faraj. Kenan wannan bawon din ƙara ta aka yi, ziyada ce, wato ko da babu ita zance zai iya tsayawa. Allah ka raba mu da barna a cikin wannan ɗaki naka mai alfarma ko gurin wannan ibada. Kowa ya je nemi kusanci da Allah, ya nemi Allah ya fi masa laifinsa, shi yafi. Sannan surar sai ta ci gaba da bayani dangane da ginin ɗakin Ka'aba da kuma hukuncin tsarkake ɗakin Ka'aba da tsaftace shi. Sai Allah ya ce mi.
وإذ بوأنا لإبراهيم مكان البيت ألا تشرك بي شيئا وطهر بيتي للطائفين والقائمين والركع السجود.
Ka ambata musu don su lura su ɗauki wa'azi lokacin da muka shirya wa annabinmu Ibrahim ɗakin Ka'aba, muka shiryar da shi, muka nuna masa. Kalmar bawwa'ana tana nufin hayyana, hayyana linabiyyina Ibrahim, muka shiryawa ko muka kimtsawa ko muka tanadawa annabinmu Ibrahim makanal baiti, ai makana baitin haram, wurin ɗakinmu mai alfarma. Arshadnahu ilaihi, muka nuna masa don ya gina shi. Allah yana ba da labari, ku tuna yayin da muka nuna wa Annabi Ibrahim, muka faɗakar da shi, muka wato shiryar da shi ga inda zai gina mana ɗaki da umarninmu, saboda wannan ɗakin ya zamanto masabatan linnasi wa amnan, inda mutane za su rinka zuwa suna dawowa. Muka ce da shi Allah tushrik bi shay'a, ya kai Ibrahim, kada kai shirka da ni a wannan ɗaki da komai. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi amfani da kalmar bawwa'a daga attabawwu ne. Attabawwu ana nufin annuzulu, annuzulu fil makani, sauka a wuri. Wa idh bawwa'na li Ibrahima, yayin da muka sauke Ibrahima a daidai wurin da zai gina mana ɗakin Ka'aba. Fassara ta gaba kenan.
Akan ce bawwa'tuhu manzilan, ai anzaltuhu manzilan ko anzaltuhu fihi wa hayyatuhu lahu, na kimtsa masa, na shirya masa wannan wuri. Kuma muka bashi umarni babu shirka a wannan wuri. Wannan ayar an faɗe ta ne tun farkon asalin ginin ɗakin Ka'aba kenan. Wasu malaman tafsiri suka ce kalmar bawwa ɗin nan ana nufin Allah ya nuna masa wurin da zai gina ɗakin. Kenan hatta inda za a gina ɗakin Ka'aban Allah ne ya nuna wa Annabi Ibrahim. Arahu iyahu. Me ya faru? Wata iska Allah ya turo masa mai suna Khajuj, haka sunan iskar Khajuj. Da ta zo sai ta share daidai inda ɗakin Ka'aba ɗin yake, sai ta share wurin, sai ga alamar foundation na ɗakin Ka'aba ɗin. Hatta zahar al-asasul awwal, foundation ɗinsa na farko da mala'iku suka fara gina shi sai ya bayyana. Daga nan wasu malamai suka ce a to ashe ɗakin Ka'aba mala'iku ne suka fara gino shi, suka fidda foundation, suka yi DBC ɗinsa, iska ta binne shi shekaru da dama. Da Allah ya so a daɗa maimaita ginin, sai ya kawo wata iska sai ta share yashin, ta share ƙasar wurin, sai gashi Annabi Ibrahim ya ga foundation ɗin wurin. Sai Allah ya nuna masa ya ce ɗora a nan ka ci gaba da ginawa. Kenan da gurin ya rushe ya ƙasa, Annabi Ibrahim ya zo ya kama gininsa da shi da Annabi Ismail. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt wa Ismail rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Yarfa'u Ibrahim alqawa'ida min albayt, sun dago ginin, dan yana tubali yana jefa wa uban, shine asalin yin gini. Kaga mai gini wanda yanzu an daina, masu bulo sun hana wannan, a yi tubali a ƙasa, a jefa a cafke a gina, a jefa a cafke a gina. Shi Annabi Ibrahim yana saka duwatsu, ɗansa yana miƙo mai tubali yana tattoshewa. Shi ya gina wannan ɗakin Ka'aba da ake yin ɗawafi. Bayan sun gama suka ce ya Ubangiji ka karɓa mana, rabbana taqabbal minna. Ka duba annabi guda biyu sun yi aiki na Allah, kuma Allah ne ya ce a yi, amma suna jin tsoron kar a karɓa ko ba za a karɓa ba, suna yin addu'a in sun yi aikin su bis ce Allah ya karɓa. Daga nan malamai suke cewa duk mai hankali idan yayi wani abu na ibada sai ya ce Allah ka karɓa, dan in ya ga dama bai zai karɓa ba. Shi yasa ake so in kai azumi suka ce Allah ya karɓa mana, idan kai sallar nafila suka ce Allah ya karɓa mana, idan kai sadaka sai ka koma gefe ka ce Allah ka karɓa, dan wallahi za ka iya yi bai karɓa ba, wataƙila niyyar ka bata da kyau. Suka ce rabbana taqabbal minna. Da a tarihi an ce asalin ɗakin Ka'aba ɗin nan inda yake a yanzu wuri ne na ɗaure dabbobi na tumaki na ƙabilar Jurhum. Akwai ƙabilar Larabawa Jurhum, shekaru can baya can kafin Annabi Ibrahim ya gina, ɗaure dabbobi ake a wurin. Wace ƙabila? Ƙabilar Jurhum ne suke ɗaure dabbobi a wurin. To anan dai abinda Qur'ani ya nuna mana, Annabi Ibrahim an nuna masa wurin, ba shi ya ƙirƙiri wurin ya ce bari yau Allah ɗaki ba, a nuna masa aka yi. Ya aka yi aka nuna masa? Kun ji na muku bayani. Allah ya shirya masa, ya nuna masa, ya ce gashi ka gina mun, anan nake so amun ɗakin Ka'aba. Wannan ɗakin Ka'aban shine gurin da yake tsakiyar duniya, inda za ka iya aunawa da mita gabar, mitas ɗin da ka samu ta gabar da ta kudu da ta arewa da ta yamma duk iri ɗaya ne, ba bambanci. Tsakiyar duniya ne tsaf. Kuma a daidai ɗakin Ka'aban nan a sama, can saman saman ƙarshe, akwai inda ake cewa Baitul Ma'mur, inda mala'iku su ma suke zuwa suna ɗawafi. Mu mutane muna ɗawafi kullum a wurin, to mala'iku su ma kullum a can Baitul Ma'mur ɗin suna yin ɗawafi. Manzo Allah ya ce kullum mala'ika 70,000 ne suke shiga su yi ɗawafi a wannan ɗaki na Allah a can sama Baitul Ma'mur. Idan 70,000 ɗin nan suka tafi, to insha Allah ta'ala ba za su sake dawowa ba, gobe wasu sababbi Allah zai halitta su zo su yi. To ya ka gani? Shi yasa in ba ku bauta masa a ƙasa ba, to za a bauta mai a sama. In corona ta hana a je a dawafi a ƙasa, to a sama ana yi. Ko.
Ko ba ka ba ne ba? Sai masu corona su je su hana can cunkoson mala'iku su ma a can a ce akwai corona a wurin. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan lu'uba ɗin. Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen wannan abu. Allah kawo mana ƙarshen wannan abu. Allah ka nuna mana lokacin da za mu je mu bauta maka a wannan guri cikin 'yanci. Ɗazu wani yake ce mu, ya ce harami ba daɗi malam. Na ce me faru? Ce wallahi ba daɗi. Sallah a gurguje minti 30 da sallah isha'i da tarawih a gurguje. Nan da nan minti 30 an kori kowa an rufe. Sannan sai ka yi booking, sai ka je da wani, dole dai sai ka je da babbar waya tukunna na farko. Duk wanda zai shiga sai ya je da babbar waya. Suna da wani tsari suka ce wai tawakkaltu ko tawakkalna ko tawakkaltu. Sai ka je ka nuna, sai ka yi booking, a nuna ma shin ka samu shiga. In kai booking za a iya ce ba za ka shiga ba. Yanda za ka yi booking ɗin jirgi in za ka yi tafiya, yanzu in za ka shiga harami sai ka yi booking kai sallah. Saboda corona. Corona ba inda ta ci kasuwa ta more irin Makka da Madina. Yanzu sun kafa doka ma ba ma mai shiga gurin nan sai an surkuma masa wannan allurar. Kawai in baka da allura, baka da certificate na allurar nan, kawai baka shiga ba. Haka gurin yake lami ba daɗi, mutane ɗai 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 can. Allahu akbar. Ko kuma ga mu nan yanda ka san Yajuju da Majuju, lafiyar mu kalau kuma. Ko ba haka ba ne ba? Daman lafiyar mu kalau, an koro ta, an koro ta, Allah ya kore ta, bata same mu mu dai. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Da ma a ce akwai ranar da za a daina wannan abun, to da ɗan dama dama a ce ai zuwa shekara kaza an daina, amma ba rana, sai lokacin da turawan nan suka ga dama. Su kam in sun ga dama za su iya kawo wata doka su ce kaza, da sun faɗa kuma za a sauka. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wuri ne mai matsayi, wuri ne mai ɗaukaka, wuri ne mai daraja. Allah ya sanya shi zama mathabatan linnas. Me mathaba? Marji'a. A je a dawo, duk duniya kowa ya je ibada, yana shauki, yana sha'awa, ya je ya dawo, ya je ya dawo. Wasu malamai suka ce mutum na farko da ya fara gina ɗakin Ka'aba nan Annabi Ibrahim ne, su a ra'ayinsu. Suka ce a gina shi dai a fito da shi a gan shi a fili Annabi Ibrahim ne, ba wanda ya gina shi kafinsa. Ga wata aya da Allah ya ce, "Rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghairi dhi zar'in inda baitikal muharram, rabbana liyuqimus salah faj'al af'idatan minan nasi tahwi ilaihim." Yace, ya Ubangiji, na ajiye zuri'ata a wani kwari wanda bayi da tsiro, inda baitikal muharram, a wajen ɗakinka mai alfarma. A'a, yace na ajiye zuri'arka inda ba komai, babu tsiro, amma sai ce a daidai wurin ɗakinka mai alfarma. A lokacin fa bai gina ɗakin ba shi Ibrahim ɗin. To sai ya nuna mana cewa wannan aya tana nuna mana ashe wannan ɗakin da an taɓa gina shi ya rushe, ɗakin Ka'aba. Da mala'iku sun taɓa gina wa Allah ya rushe. Shi yasa ya ce makanal baiti Allah tushrik bi shay'a. To shine wasu malaman suka ce a'a, mala'iku sun taɓa gina shi shekaru da dama, gurin ɗakin Allah ne, amma Annabi Ibrahim shi ya jaddada shi, ya shahara shi, ya fito da shi. Ala ayi hal, Annabi Ibrahim da ya gina ɗakin Allah, ko da ba shi ya fara gina shi ba, ya ɗago foundation ɗinsa, ya gina shi, ya rufa shi, kuma Allah ya sa wuri mai albarka ne ake zuwa ake ibada. Duk mutumin da ya sallah guda ɗaya a wannan ɗaki na Ka'aba yana da ladan sallah 100,000. Yanzu wanda ya isha'i yau a harami, to ya fi ka da ninki 100,000. Idan a Madina ya yi, ya fi ka da ninki 1000. Idan a Baitul Maqdis ya yi, ya fi ka da ninki 500.
Ibada a wannan wurin, wasu malamai suka ce har nafila ninkin da ya tsaya ɗin kudaje ne suke taɓin gurin. Na ce to wannan kashi yayi ne ko me yayi a gurin nan ne? To amma bayan da zan yi, sahun nan ya kama, na haƙura da yadda ƙawata, na ce bari dai in kamanta. Kai, ranar na limamin na yana sallah, sai da na ji ya tsawaita sallar nan ta yawa. Ina ganin wani da ya kewayo ya duba ya ga shi ne, sai ya juya baya, sai ya canja wuri, saboda bai zai iya ba. Ko ni da na yi sallah a wurin wannan mutumin, na san sai dai Allah ya yi min rahama, ya Allah ya sani cewa bani da cikakken khushu'i a ciki, saboda Allah Allah nake a gama sallar nan in daga takalmina ne gaba. Da na juya sai na gan shi wani mai wata sana'a ce, wari wari jikin yake wari, kudaje suna tabi, amma ba ruwan sun da malam Bahaushe ne, Bafulatani haka ya shigo masallacin mutane. Na ce irin wannan da yan agaji da yan hizba cicciɓa sai ya kamata su yi, su kama shi gaba ɗaya, su je su zube shi a gindin banɗaki, su watsa mai ruwa bokiti 7 tukunna kafin nan. Allah ya sauke. Don Allah mu yi ƙoƙari, wato mu kiyaye, mu kyautata wurin ibadarmu. Yanzu Allah ne ce wa tahir baiti lit ta'ifin. Baitullahi ba harami ne kadai ba, duk innal masajid duk buyutullah ne, duk masallaci wajajen ibada ne na Allah. So mu mutunta wurin ibadarmu. Ku je ku ga coci yanda ake kulawa da coci, da turare da fulawowi da kayan ƙanshi da wane ne da wane ne. Amma mu sai mu bar masallacin mu a wulakanci. Wani masallacin ma ce akai wallahi awakin unguwar anan suke kwana, sai idan liman ladan ya zo kiran sallah a salatu sai ya kore su, ya dan shashare a zo a yasubai, saboda mai ba ƙofa. Da haka awakin mutane na unguwa da ba su da wurin kwana sai su zo su shiga masallacin sai su kwana a wurin. Sai a ce ka wallahi awakin nan sun mana fitsari a masallaci. Ba su da kishi mutanen, kishi babu. Su gyara su tsaftace ba su damu ba, saboda ba dakunan kwanan su bane ba. To wannan wuri Allah ya ce a tsarkake shi a gyara shi saboda me? Saboda a samu daman yin ibada mai kyau. Imam al-Qurtubi ya ce a da a tarihi an ce ɗakin Ka'aba ɗin nan an samu wasu mutane Jurhum da Amalikawa da suka ajiye gumakansu a wurin da gefen ɗakin Ka'aba ɗin kafin Annabi Ibrahim ya gina wannan ainihin wato ɗaki ɗin. Shi yasa Allah ce fastanibu rijsa min al-awsani wajtanibu qawla zur. Wasu suka ce ma'anar ayar shine tahir baitiya, Allah Annabi Ibrahim ka tsarkake ɗakina daga dukkan ƙazanta ta shirka da gumaka. Haga wannan an yi umarni da a yi tauhidi a kaɗaita Allah a ɗakin Allah kenan. Duk wani abu kuma na saƙo to kada a yi shi. To amma bokaye marasa tsoron Allah ba su yarda da wannan ayar ba, ba su aiki da wannan ayar. Yanzu malam shiri ake in ana so a yi wani tsafi daga cikin tsafuffuka da ake yi, sai a ce za a je ne, sai an je can a yi barna, a je ɗakin Ka'aba ko a je kusa da ɗakin Ka'aba a yi luwaɗi sai a dawo. To wannan shine wannan tsafin zai ci. Ana yi wannan ba ɗaya ba ba biyu ba. Shi mai yin tsafi babu wani abu na haram fa a wajensa, komi zai iya yi don ya samu biyan bukatarsa. Akwai wanda aka ce ya nemi mahaddacin Alkur'ani ya biya masa kuɗin umra, su je da shi hotel ɗin da ya fi ko'ina kusa da ɗakin Allah, ana hango ɗakin Allah, ya yi luwaɗi da wannan mutumin mahaddacin Ƙur'ani, kuma ya yi luwaɗi da shi kuma kusa da ɗakin Allah, kuma ya dawo gida zai samu biyan bukata. Kuma hakan aka yi. Billahi azimu malam, ana gaya maka ta'adin da mutanenmu suke da barna da mutanenmu suke malam ba kyau. Yanzu kaga a ƙasar Saudiya tsafi, hukuncin matsafi sare masa wuya suke. Duk matsafi in an kama shi hukuncinsa ya dam ne, kashe shi ake. Amma wallahi mutanenmu sai su tafi da kayan tsafi, sai sun je Makka, a Makka za su yi tsafi. Garin da aka haifi Annabi Muhammadu, garin Annabi Ibrahim, lamba 1 ɗin musulunci. Su a hukumar Saudiya har yau gobe hukuncin matsafi, hukuncin tsafi kisa, kamar yadda Sayyidina Umar ya ce aniktulu kulla sahirin wa sahira, Duk inda kuka ga matsafi, namiji ko mace, kurin in dai wani matsafi ne, dan tsubbo ne, to a kashe shi. Amma ni ɗin nan a airport mun taɓa zuwa layi ana screening ɗinmu za mu shiga a Madina. Wannan shekaran muka sauka, sai ga cikin 'yan uwa da muka taho da su a Najeriya, wani an zo an kwance jakarsa, duk kayan tsafi ne a ciki. Kakka ga yadda 'yan sanda suka zo, subhanallah haram, subhanallah haram alaik, subhanallah, suna ta subhanallah. An kawo musu bala'i ƙasa, saboda su ba su san wani harka, wani guru, wani laya, wani kambu, wani kan bushiya da wani abin nan gawan zomo da waye tarkace. In gaya ma kayan tsafi malam, wani abin da aka buɗe shi malam, kowa sai da ya rufe bakinsa. Ya ɗiba ya kai, zai shiga Madina, zai shiga Makka, zai je Riyadh, zai je ya tsafa tsafansa, saboda akwai ƙazamin mutane irinsa. Wannan mutumin tun da aka cafke shi ba mu sake jin labarinsa ba. Alkawari ne sai sun batar da shi. Ai ƙwarai da gaske, ai ba sa wasa da wannan lamarin. Kai anan tsiyarka da barnarka ta ishe ka har za ka je wurin da yake ɗakin Allah ne kai ta'adi. Shi yasa wallahi wani lokacin dokokin da suke kafawa don su kare alfarmar wurin nan, in suka ƙyale shi, wallahi sai an je an sha wiwi ma a wurin wata rana. Shi yasa suke tsanantawa, ba sa bari a yi abin da yake ba daidai ba ne ba. So kun ji dai akwai umarni na Allah Tabaraka wa ta'ala a kiyaye kada a yi saƙon Allah a cikin wannan guri. To sai Allah ya ce mai malam arama ko.
وأذن في الناس بالحج يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتوك رجالا وعلى كل ضامر يأتين من كل فج عميق.
To sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da yi mana bayani dangane da abin da ya umarci annabinsa Annabi Ibrahim, bayan ya nuna masa ɗaki, ya gina masa ɗaki, da shi da ɗansa Ismail sun gina kuma sun yi addu'a Allah ya karɓa, an mai da shi wurin sallah, wurin ɗawafi, wurin ibada, wanda shine da ni da kai har yanzu muke fa'idantuwa, muke amfanuwa. Ya ce to kuma ka yi wa mutane shela da aikin hajji. Kuma Annabi Ibrahim shine mai gidan aikin hajji, ai shine asali. Ai kalmar addin tana nufin al'ilam, ka yi wa mutane, ka sanar da su dangane da zuwa aikin hajji, su tafi da ƙafa ko kuma su hau abin hawa. Rijalan a ƙafa, wa ala kulli damirin, ko kuma suna haye da raƙuma. In an ce abdamir, raƙumi wanda ya motse ya rame saboda bala'in tafiyar ƙafa, su hau raƙumansu, an gane ko, su taho su zo su yi wa Allah ibada. Ya tina min kulli fajjin amiq, za su zo daga dukkan wani ainihin wato lungu da saƙo mai zurfi. Kalmar ya tina ma'ana alhazai za su taho da daga dukkan alfaj. Alfaj ana nufin alfajwa bainar jabalai ne, wata hanya matsatsiya tsakanin duwatsu guda biyu. Amma ana nufin alfaj, ana nufin at-tariqul muttasa, hanya amik mai zurfi. Amma malamai suka ce kai abin da ake nufi da fajj ana nufin mutlaqut tariq kawai, jam'insa shine fijaj, ma'ana su zo ta hanyoyi amik, al'amik masu nisa, duk nisan inda suke su taho ko da ƙafa ko kuma su taho da me, da abin hawa. Al'amik ɗin ma'khud ne daga kalmar al'umqu, al'umq bil'ain a larabci ana nufin abin da yake mai nisa, mai zurfi. Shi yasa ake cewa bi'irun, bi'irun amiqa, ma'ana bi'irun ba'ida, rijiya mai zurfi, ba'idatul ghawr, mai zurfin gaske. Sanar da su ya Ibrahim, ka gaya mutane bi faridatil hajji, Allah ya farlanta musu aikin hajji, su zo maka musri'ina, suna masu sauri, musha ala aqdamihim, masu tafiya a kafafuwansu, ko kuma su zo maka suna haye akan dabbobinsu, min kulli makanin ba'idin, daga dukkan ainihin wato wuri wanda yake mai nisan gaske.
Malamai sun yi saɓani, shin zuwa aikin hajji da ƙafa da hawa abin hawa wanne fi lada? Saboda Allah ya ce rijalan, ya yi amfani da rijalan saboda a da mafi rinjayen masu zuwa aikin hajji a ko'ina suke a duniya da ƙafa suke zuwa, majority, wanda yanzu kuma zaka ce majority da jirgi suke zuwa. Kuma ya yi amfani da rijalan ana nufin maza, saboda galiban maza su a ƙafa suke tafiya. In ka gama mutum ya hau abin hawa to mace ce, amma namiji ya iya takun ƙafa saboda akwai lafiya. Sannan sai ya ce wa ala kulli damir, wa ala kulli damir kinaya ne na akan kuma dukkan wani abin hawa, raƙumi ne, jaki ne, alfadari ne da sauransu. Amma kalmar damir ɗin da ana nufin raƙumi wanda yake mahzul. Sai wasu malamai suka ce wannan aya tana nuna tunda Allah ya fara maganar masu tafiyar ƙafa, yana nuna aikin hajji ta fi falala in an je da ƙafa ba akan abin hawa ba. Abdullahi dan Abbas ya ce babu abin da ne baƙin ciki a rayuwata, ya ce ma asa ala shay'in fatani illa an la akuna hajjtu mashiyan. Babu abin da ne baƙin ciki ya ɓata min rai ya kubuce min irin ban samu na yi aikin hajji ina tafiyar ƙafa na je hajji ba, saboda na ji Allah yana cewa ya atuka rijalan wa ala kulli damirin. Ibnu Abi Najih yake cewa hajja Ibrahim wa Ismail alaihi salam mashiyaini, da Annabi Ibrahim da Annabi Ismail gaba ɗaya sun tafi aikin hajji da ƙafa suka je. Ra'ayin su Ibnu Abbas da sauransu suna nuna tafiya aikin hajji da ƙafa shi yafi a hau abin hawa inda dama. Amma fa babu saɓani, duk malamai sun yadda ka hau jirgi, ka hau doki, ka hau jaki, ka hau alfadari, ka hau iska in ma za ka hau iska, duk abin da za ka hau ka je dai maka halal ne, ba laifi. Amma saɓanin wai wanne ya fi falala? Imamu Malik da Imamu Shafi'i su kam da Malik da Shafi'i dukkan sun tafi cewa ka hau abin hawa shi ya fi lada. To kaga mun kuɓuta mu masu hawa jirgi kenan da masu hawa mota. A Malikiya da Shafi'iyya hawa abin hawa shi ya falala, annar rukuba afdal, a je aikin hajji akan abin hawa shi ya fi. Duk wannan saɓanin ma sun yi ne saboda da ne, amma da yanzu suke malaman to da watakila kuma a faɗi wannan zancen ba wannan ba. Yanzu ina ma jakunan da zaka hau, duk 'yan can sun cinye jakunan gaba ɗaya. Allah kuwa, ai da jakuna za su da yawa ko? Yanzu kafin ka ga jaki zaka daɗe, duk an cinye su, cinye su ake yi. Ka san shi kayan haram bai da albarka, in ana cin sarguwa yake yi. Yanzu kaga tumaki ana ci suna karuwa, awaki ana ci suna karuwa, shanu kullum ana yanka, kullum sai mun ci nama, amma kuma suna nan da yawa. Ba ka taɓa zuwa kasuwa a ce wai ba shanu ba ko ba tumaki ba. Amma jakuna fa tunda yan China suka fara zuwa suna loda su a roka, ana tafiya da su suna cinyewa, jakuna suka yi tsada, suka yi kaɗan. Karnuka ma kulawa duk sun ɗebe sun ci cinye su. To inda jakin hawa a hau, dan jaki yana da amfani ƙwarai da gaske. Ka ɗan jarraba, musamman tunda yanzu al'amuran hawan jirgin ya zama abin da ya zama. Ka samu jakinka lafiyayye, ka yi mai koto, ka ci gaba da tafiya, mu yi maka sallama mu ce ma haɗu a lahira. Ka yi koyi kenan da magabata wanda suke tafiya a ƙafa. Me yasa Imam Malik da Imam Shafi suka ce a tafi akan abun hawa shefi? Suka ce annabi akan abun hawa ya tafi. Sannan kuma akwai ciyarwa da ɗaukar nauyi da kashe kuɗi in akan abun hawa ne, kai zaka ci kuma zaka ciyar da abun hawanka. Kuma aikin hajji galiban yana daga cikin wato a daɗin yadda su manzon Allah suka yi, sun tattafi akan raƙuma da ababen hawansu, su ba laifi don mutum ya hau abun hawa. Amma wasu malaman suka ce kai a tafi a ƙafa saboda a ci wahala, duk abin da ka sha wahala sosai ai kaga akwai lada. Saboda akwai hadisin Abi Sa'id ya ce manzon Allah ya yi hajji a wata shekara da shi da sahabbansa, da ƙafa suka tafi daga Madina ila Makkata, tun daga Madina zuwa Makka suka taka. Ka duba wannan tsawon wannan hanyar, Za ka yi ta bacci kafin a kai Madina daga Makka, amma ka duba a ce Annabi ya taka da kafa ya tafi. Allah musu afuwa, Allah ya ƙara musu matsayi da daraja. To amma abu na ƙarshe shine, ina maganar hawa jirgin ruwa kuma? Ba a yi magana ba a cikin ayar, ba magana jirgin ruwa. To shine wasu malamai suka ce wannan yana nuna duk wanda yake ƙasarsa, ha, wanda yake ƙasarsa tsakaninsa da ya je Maka ruwa ne, to bai zama wajibi akan sa ya je aikin hajji. To wannan wani ƙauli ne cikin aqwalul ulama, kamar yadda Imam al-Qurtubi ya faɗa a cikin tafsirinsa. Suka ce tunda Allah ya zo a cikin ayan nan bai faɗi magana jirgin ruwa ba, bai faɗi magana hawa teku ba ko hawa kogi ba, bai ambaci albahar ba, to wannan yana nuna cewa an jefar da wajibcin aikin hajji ga wanda yake garinsu sai ya hau ruwa ya je. Kenan fardul hajji bil bahri saqit, babu shi. Imam Malik ya ce ni dai ban ji inda aka ambaci maganar tahowa aikin hajji ta ruwa ba. To amma malamai suka nuna, suka ce a'a, rashin ambatar zuwa aikin hajji ta ruwa ba yana nuna an jefar da farlancin aikin hajji ga mutanen da suke tsakaninsu da Maka ruwa ba ne ba. Saboda mai an lura da majority ne, rinjaye, mafi rinjaye, ko dai su hau abin hawa ko kuma mai su tafi da ƙafa. So dan ba a ambaci wato ruwa ba, baya nuna ba za a hau a ruwa ba. Kuma ba zai ma taɓa yiwuwa ka je aikin hajji ba ka yi tafiyar ƙafa ba. Dole ko ka hau ruwan, in ka je akwai inda za ka sauka, akwai inda za ka sauka sai ka taka da ƙafa ko sai ka hau abin hawa. Kenan dai ba ni sunan shi zuwa aikin hajji ta ruwa shi ma ba laifi ba ne, kuma ba a jefar da farlancin ba. Na faɗi wannan ne saboda amana ta ilimi. Ba mamaki watakila wani malami yana karatu kaga ya koro fatawa ya ce ai duk wanda ma tsakaninsa da garinsu ruwa ne ma ba sai ya je aikin hajji ba, ba shi da farlanci a kansa. An faɗa, amma magana tana da rauni, ba ta da ƙarfi. Bari mu dakata anan akan wannan hukunce-hukunce na aikin hajji saboda yanayi na lokaci. Abinda muka faɗa na daidai, Allah ya mana arziki ya ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓan harshe, muna neman afuwa da rangwamen Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Wa subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.